Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu sauraro, barkanmu da sake saduwa a ci gaban littafinmu mai suna Mahaukacin Masoyi kashi na 31, wanda kuma shine kashi na ƙarshe a cikin wannan littafi namu. Idan mai sauraro na biye da mu, mun tsaya ne a inda bayan ƙawar Moli ta yi belinta daga police station, Yusha'u ya hana ta shiga gida, ta tafi gidan iyayenta, inda mahaifiyarta ta kawo ta a cikin daren ta zo ta roƙi Yusha'u. In ya so ita za ta biya kuɗin. Yanzu kuma za mu ɗaura daga inda muka. Sai da ya tabbatar ta bar gidan sannan Yusha'u ya miƙe ya dubi Sumoli cikin ido. Kin san Allah, sisi ba zan biya ba. Idan sun ga dama su zo su ƙara damƙe ki, ai ba ni na aike ki ba. Ya sa kai ya fice daga falon. Sumoli ta sauke wata bahaguwar ajiyar zuciya. Tana jin wani sanyi na ratsa zuciyarta domin ta yi tsammanin zai ce ta tashi ta bi uwarta. In dan kuɗi ne tana sane momi za ta biya. 'Yan satuttukan da suka biyo baya suna ta faman zaman doya da manja. Yusha'u fushi yake haiƙan, Sumoli kuma tana dannewa tana ta faman ladabi har sai da ya fara sassautowa. Kwatsam ran nan ya samu kiran gaggawa daga mahaifinsa ta hannun Mubarak wanda ya zo har gida ya ce ya tafi da shi. Tun da ya je mahaifinsa ke masa wani irin kallon nazari mai alaƙa da tausayi. Har dai ya ƙare ga cewa, wai kai baka da lafiya ne? Ramar taka fa ta yi yawa tamkar wani mai fama da cutar tsida. Yusha'u ya dafa ƙirji yana murmushin yaƙe ya ce, wallahi lafiya ta ƙalau Alhaji, yanayin rayuwa ne kawai. Alhaji ya kaɗa kai, to Allah ya gyara. Dama na kira ka ne na ji inda aka haihu a ragaya har ka lalace wajen cinye wa mutane kuɗaɗensu. Ni na zaci nawa kawai kake ci, amma kusan mutane 5 na kawo min ƙararka akan ka karɓi kayansu ka hana su kuɗaɗensu lokaci mai tsawo. Yaya, me yake faruwa? A tsorace Yusha'u ya dinga kame-kame yana faman haɗa zufa. Alhaji sai ƙare masa kallo yake yi, cike da nazari, har wani irin tausayinsa ya yi galaba cikin zuciyarsa. Ya tare shi da sigar tausasawa. Tsakani da Allah Yusha'u, ka faɗa min gaskiyar abin da ke faruwa a rayuwarka. Dan da dai ba haka kake ba, ko ka fara shaye-shaye ne? Yusha'u ya jima kansa sunkuye, har ƙwalla ta gaji da taruwa a idanunsa ta zama hawaye ta fara ɗiga a cinyarsa. Ba tare da ya ɗago ba, murya a raunane ya ce, ku yafe min Alhaji, na san tabbas fushinku na tasiri a rayuwata, kuma sakayyar abin da na yi muku ne ya sanya aka jarrabe ni a cikin abin da na zaɓa na barku. Wai matarka? Alhaji ya tari numfashinsa da tambayar. Yusha'u ya kaɗa kai. Cikin mamaki Alhaji ya ce, to meye nata da kuɗin da mutane suke binka? Yusha'u ya ƙara gyara zama. Wani bauɗaɗɗen hali ne da ita, ko iskanci ne ni ban sani ba, amma duk abin da zan yi mata ba za ta taɓa godewa ba. Na tabbatar ko naman jikina zan yanka in bata, sai ta raina. Da zan ciro idona in miƙa mata, ina da tabbacin sai ta ce na rasa abin da zan bata sai ido. Har yanzu ban ji hannunta a kuɗin mutane ba. Yusha'u, idan baka ɗauka ka bata ba, ai ba ɗaure ka za ta yi, ta ce sai ka bayar ta sake ka ba, in ji Alhaji. Nan dai Yusha'u bai yi ƙasa a gwiwa ba, ya kwashe duk halayen Sumoli, har kawo kamun da 'yan sanda suka yi mata ya sanar da mahaifinsa. Alhaji ya jima cikin tausayi da al'ajabi, sannan ya dubi Yusha'u ya ce, yanzu kenan ka ga shaidar cewa ba zurfin karatu ke hana tarbiyya ba. Na tabbatar idan na rantse ba zan yi kafara ba, duk cikin 'ya'yan gidan nan babu wacce za ta iya yin haka a gidan mijinta. Sannan duk wahalar ɗawainiyar da za ka yi da Ruma Sa'u Sikila, ina da tabbacin ba za ta wahalar da kai kamar wannan matar ba, tun daga ƙunan zuciya har aljihu. Yusha'u ya kaɗa kai kawai cike da hawaye, har Alhaji ya dire sannan ya ce, duk na fahimci kurena Alhaji, ina neman afuwarka, kai da Hajiya. Babu komai, ya wuce. Kai tsaye Alhaji ya amsa sannan ya zarce da cewa, abu na biyu ya burge ni a mu'amalarka, haƙurin da ka yi na kaucewa yi wa matarka saki na uku. Bare in ka yi sakin ta ƙi tafiya ku faɗa halaka. Da kuma yadda ka iya riƙe babinka ba tare da ka zubar da ƙimarka wajen roƙe-roƙe ba. Ya ɗan yi shiru alamun yana nazari. Yusha'u kuma ya ƙara nutsuwa kamar yadda zuciyarsa ma ta nutsu kuma ta Kukkunce ƙullukan da suka harhaɗe ta. To ka ƙara haƙuri, ka ci gaba da addu'a, Allah ya ganar da ita, don babu abin da ya gagari Allah. Amma kai ma ka tsarkake zuciyarka, ka yi mata riƙon gaskiya, sannan in Allah ya sauke ta lafiya, kar ka yi wa ɗanka ko ‘yarka riƙon da ka yi wa Hamida. Ba na tsammanin. Zuciyar Yusha'u na dukan uku uku, amma bata fasa kaiwa kwanyarsa tsegumi ya hana Alhaji wannan zancen na jiyar da kunya ba. Wallahi duk zan gyara, Alhaji. In Allah ya so cikin satin nan zan je Abuja. To ya yi kyau, Alhaji ya faɗa a gajarce. Kuma ya tashi ya buɗe durowa ya zaro cek ya hau signing. Yusha'u na kallonsa yana haɗiye yawu. Ga wannan ka ɗan toshe wasu ƙofofin. Sauran basussukan kuma ka bar ni zan ji da su, in ji Alhaji. Farat ɗaya Yusha'u ya ƙirga kuɗin da ke rubuce lokacin da ya karɓa, ₦500,000 ne. Tuni hawayen farin ciki ya fara gudu a fuskarsa yayin da bakinsa bai fasa godiya babu ƙaƙƙautawa ba. Kuma na yafe maka, in ka tashi ka ƙarasa wajen mahaifiyarka ka nemi nata gafarar, don ka saɓa mata fiye da ni, Alhaji ya sake faɗa. 300,000 ya zaunar a asusunsa, ya kwashe 200,000 ya doshi gida da su, cike da cin alwashin in dai kuɗi na siyan soyayya da zaman lafiya, zai buɗe ƙwanjinsa su siyo masa soyayya da zaman lafiyar Sumoli. Abin takaici bai same ta a gida ba, ya dinga sakin tsaki yana duban agogo cikin tsabar takaici. Wai daga ficewarsa har ita ma ta fice, yanzu tsoronsa bai wuce ta haifar masa ɗansa a titi ba. Da ƙunar zuciya ya buɗe durowa ya watsa kuɗin, shi ma ya fice ya bar gidan. Bai waiwaye shi ba sai 12n dare. Amma sarkin Daru Sumoli da ta shigo yi masa sannu da zuwa. Tana ganin ransa a ɓace sai ta saci ido ta murguɗa masa baki ta fice ta bar masa ɗakin. Wannan ya sanya shi zuciya da safe ya yi ficewarsa ba tare da saninta ba. Kwana 4 suna ‘yar gaba babu gaira babu dalili. Sai da Sumoli ta yi halin nata na rashin riƙo. Ta nemi a shirya, da yake shi ma ya so hakan sai bai ja fushin ba aka shirya. Cikin wannan satin suka je asibiti awo. Likita ya tabbatar musu da su fara shirin karɓar baƙo ko baƙuwa nan da sati. A hanyarsa ta dawowa, Yusha'u ya yi mamakin tsit da Sumoli ta yi, ba ta hau yi masa lissafin kayan da zai siya ko hidimar da za a yi a aihuwar ba. Wannan ya sa shi jin daɗi ya dinga hamdala a zuciyarsa da zaton ita ma Sumolin shiriya ce ta zo mata. Kwamfa cike da tsananin mamaki da sanyin jiki ya gama hargitsa dukkanin ajiyar kuɗinsa bai tarar da 200,000 da ya ajiye ba. Ya nemi gurin dirshan a falo ya zauna yana faman haɗa gumi yana tunanin yadda kuɗin nan suka yi tsuntsuwa suka tashi. Dole ya yi kiran Sumoli ya tambaye ta. Kuɗin da na ajiye a durowar ɗakina nake nema. Sumoli ta zauna a kujera cikin halin ko in kula da yatsuna fuska. Wani irin kuɗi? Ya yi masifar ƙufula amma sai ya haɗiye kashi 50. Ba na son tambayar rainin hankali. Ta miƙe cikin ɓacin rai. Allah ya baka haƙuri, maganar ai ba ta zafi ba ce. Gani na yi kai ina za ka samu kuɗi, kai da kullum kake fama da babu. Kuma kuɗin har nawa ne? A ɗan tsinke Yusha'u ya ce, Sumoli, ba fa maganar wasa ba ce. 200,000 ne kuɗin. Iye, ta faɗa cikin zaro ido. Ta kama haɓa, amma dai maganar da mamaki, Yusha'u ko mafarki kake? A'a, suma nake, ya faɗa cikin ɓacin rai. Ta buga cinya tana neman hanyar fita, ni kar ka huce a kaina, ban ga kuɗi ba. Dama in junin mutum kiran babu, ai wata rana har cikin ciki mutum za a bisa a cinye kayan cikin. Bata jira cewarsa ba ta yi ficewarta. Wannan abin da ta yi ne ya sanya shi ya saka mata ayar tambaya. Zuciyarsa ta ƙara zafafa kuma ya ci alwashin ko da tsiya ko da arziki sai ta biya shi kuɗinsa. Ai babu ta inda son zaman lafiya ya zama tsoro ko bauta. Kwana 5 cis suna casa bala'i babu ji babu gani, kamar su kashe kansu. Babu mai sasantawa. Ya kulle gida babu shiga babu fita, ko masallaci zai fita sai dai ya kulle ta ta waje. Idan ya dawo ya buɗe ta kuma ya taho da abincinsa idan lokacin cin abincin ya yi. Wannan karan Sumoli ta yi mugun tsorata don azabar da yake mata bata taɓa tsammanin tawayensa ya kai nan ba. Ranar kwana 5 yana shirin fita sallah azahar aka dinga murza ƙararrawar gidan, amma yana sane.
Ya matse. Can sai ga Sumoli tana takawa da ƙyar, fuskarta a kumbure saboda kuka. Ta shigo ta same shi. Don Allah ka zo ka buɗe, momi na ce ta zo. Ya katse ta da harara, sannan ya yi tsaki. Me ta zo yi? Baki na rawa ta amsa. Ni na yi mata waya na sanar da ita komai. Ka buɗe ta shigo, in ma biyan kuɗin ne na san za ta biya ka. Tunda ka ce ni na ɗauka. Wani takaici ya ƙara ƙule shi. Yayi yayi ya yi magana ya kasa, sai ya bige da cewa tsinanniya kawai. A firgice Sumoli ta ce, wa ni ko ita? Ya kawar da kai rai a ɓace, oho miki. Ya miƙe ya zari makulli ya fice daga falon. Ya buɗe wa momi ƙofa, ko kallonta bai yi ba ya juya cikin gida abinsa. Can jimawa sai ga Sumoli ta sake shigowa jiki a sanyaye. Wai ka zo in ji momi. Ya tari numfashinta. Babu inda za ni, ku gama kintsa gulmarku. In ma miƙo min kuɗina za ta yi sannan ta tafi, to ina jira. Har Sumoli za ta tanka da tsiwa tana tuna marin da ya zabga mata shekaran jiya, sai ta haɗiye maganar ta juya ta fice. Can jimawa ya yi alwala kamar mai zuwa masallaci ya fita, amma sai ya dawo ya laɓe musu, muryar momi ya fara juyowa. Ai duk laifinki ne Ummi, tunda kin san wutar cikin mijinki akan kuɗi. Ni da kin yi shawara da ni tun lokacin da kika ɗau kuɗin, da kin zo mun je wajen malam ya kulle bakin ja'iri. Sumayya ta amsa a raunane, na je fa tun kwana ɗaya da ɗaukan kuɗin na je, malam ya ce min in dai Yusha'u zai iya tunawa da kuɗin nan to zai tuna ranar da aka haife shi. Ke ma momi kin manta taurin kan mugun mutumin nan ne kawai. Asiri muke kamar a bayan farcensa yake maƙalewa. Momi ta ja wani ƙaton tsaki. Aikin banza, yo dole sai ta hanyar asiri za a ci kuɗinsa? Banda ma sokuwa ce ke doluwa, ni ce ina ganin wura-wura zai gane na taɓa masa kuɗi ba sai in kunna masa gobara ba? Ya isa ya ce kuɗin wutar ba za ta ƙone su ba? Wallahi da na sani hakan na yi masa, aƙalla da bai tashi hankalina ba yanzu. Yusha'u ya dinga hirji a zuci cikin tashin hankali. Iyakar zace-zacensa bai taɓa zaton taurin kan Sumoli har ya kai haka. Yana ta faman yarfa gumi ya kwashi layi ya nufi ɗakinsa. Doctor, aiki ya sha kaina ban samu rako matata ganin ka ba. Nazifi ne ke faɗa wa likita ta waya. Likita ya amsa, haka ne. Ba ta fi minti 15 da barin asibitin nan ba. Eh, na yi waya da ita, dama kira na yi in ji meye akwai, ina fatan dai ba ta da wata matsala. Likita ya sake amsawa cikin dariya, gaskiya babu, ai ka iya raino ranka ya daɗe. In dai za a tsare wa sikila abinci mai gina jiki sannan hutu, to an ci fiye da rabin tafiyar hana ciwon motsawa. Cikin ci da zuci Nazifi ya ce, godiya nake likita, amma fa sati kusan 5 kenan tana ɗan yawan laulayi. Ai satin da ya wuce da muka zo ma na sanar da kai. To gaskiya har yanzu babu sauƙi. Jiya a cikin dare ma sai da ta yi ta kwarara amai. Shi ma likitan cike da ɗoki ya amsa. Wai da bari na yi ta fara baka albishir, na ga kamar ta so haka. Wanne irin albishir? Ya faɗa da sauri. Likita ya ce, tana ɗauke da juna biyu na sama da sati 6. A firgice Nazifi ya ce, ka ce mene? Da gaske? Dariya kawai likita yake yi yana sauraron Nazifi na sambatu. Har daga ƙarshe, kwana 2 Nazifi na haɗiye murna da farin cikinsa yana jiran Ruma Sa'u ta ba shi albishir ɗin da kanta kamar yadda likita ya tabbatar masa ta so hakan. Amma shiru ta share shi, babu ma alamar za ta fasa masa albishirin. A kwana na 3 ya kasa daurewa, da ƙyar ya watsar da aiki ƙarfe 5 ya koma gidansa. Na fiye son ki fa. Da kalmomin da ya janyo bakin zarenta kenan. Ta ɗan tsira masa ido cikin murmushi sannan ta rausaya kai. Ni ma haka. Ya kaɗa kai da sauri, ban yadda ba. Ta zarce da dariya. Babu kyau, babu kyau rainuwa fa. Babu kyau na. Ya ci gaba da tsira mata ido, sai kuma ya kawar da kai yana taɓa baki. Hakan ya sanya ta ɗan sha jinin jikinta. Ta juyo da kafaɗarsa suka fuskanci juna cikin taushin murya ta ce, me ya yi zafi? Ido zai ci wuta. Faɗa min laifin da na yi maka. Na sani baka cancanci laifi ba. Ina neman afuwa tun kafin ka tuna min laifin. Ya yi murmushi. Ai na Zaci ni na yi laifin ake hukunta. Ta shiga cikin ɗimuwa. Me na ɓoye maka? Ko menene ban yi da gayya ba, ka yarda da ni. Ya bayyana mamaki da gaske. Ai kuwa da mamaki a ce ba ki da dalilin sanar da ni kina da ciki, har sai likita daga waje ya faɗa min. Nan da nan ta yi fuska. Oh, wallahi na zaci ka sani. Ya tare ta. Na sani, a ina zan sani? Ta dube shi ido cikin ido. A ina kake sanin abubuwan da nake yi lokacin da ba ma tare? Ya ɗan yi kasake, sai kuma ya miƙe cikin kuzari yana kai komo a tsakiyar falon. Yana naushin hannu, ita kuma ta yi tagumi kawai tana kallonsa. Ya juyo da sauri ya nuna ta da yatsa. Wannan ne dalilin da ya sa kika ɓoye min cewa kina da ciki? Bare har na ruɓanya miki tattalina ku kasance cikin ƙoshin lafiya ke da bebin? Cikin dakewa ta kaɗa masa. Ya jima yana kallonta fuskarsa babu yabo babu fallasa, sannan ya kaɗa kai ya nufi cikin ɗakin yana cewa, ina zuwa. Ta bi shi da kallo har ya ƙule, sannan ta ɗauke kai cikin fargaba da hasashen. Yana dogare da ƙofar falon ya watsa wa Sumoli takarda yana huci. Idonsa a kan mominta ya ce, ina fatan za ku haɗa kare yanzu ku bar min gida, a tafi a babbaka gidan wani. Ni dai Allah ya kuɓutar da nawa, don haka kuɗi da kuka ɗauka sai ku yi hidimar haihuwarku da su, dama abin da zan yi da su kenan. Bai jira cewarsu ba ya juya a fusace ya fice, inda ya bar su cikin muguwar razana, musamman da suka ware takardar suka tarar da saki uku. Momi ta ɗora mayafi a ka jikinta sai kakkarwa yake yi, idonta a kan Sumoli ta ce, kin ga, kwantar da hankalinki, ki yi zamanki, zan je na samu boka. Ta fice a gaggauce jiki na ɓari, inda ta bar Sumoli cikin matsanancin kuka da nadama. Kai tsaye Yusha'u gidansu ya zarce. Ya kwashe wa hajiyarsa abin da ya duk da cewa ita ma ta razana da jin bata fasa yi masa faɗa. Kai kuma haka Allah ya jarabce ka da sakin mata, musamman wacce take garga. Kawai tsayawa Yusha'u ya yi yana kallonta cike da mamaki. Ko da yake an ce mai ɗaki shi ya san inda yake masa yoyo, amma Sumayya ko cikin 'yan ɗari take ɗauke da shi, ai ta cancanta a yi mata saki sama da uku idan ana yi. Ƙarfe 12n dare ya koma gidansa, idonsa a kan ɗakin Sumoli. Cikin tafasar zuciya babu jimawa ta zo ta buɗe ƙofar, ya jima yana mata kallon tara saura kwata. Ke, kin san Allah? Ko ƙwallon da ƙoƙi ce ta kawo ki duniya sai kin bar gidan nan. Zama da ke na haramta wa kaina har abada. Saboda haka na yi miki alfarmar safiya, ki haɗa tsiyarki ki fita daga rayuwata. Jafa'inki ya fi ƙarfina. Ya wuce nasa ɗakin ya banko ƙofa. Sumoli ta ɗaga ƙafa da ƙyar a ƙoƙarinta na komawa ɗaki ta kwanta sakamakon wani matsanancin ciwon ciki da ta ji ya soke ta lokacin da Yusha'u ke dasa mata sababi. Wasa-wasa misalin shigen na ɗaukar rai. Bata san lokacin da ta rarrafa ƙofar ɗakin Yusha'u tana bugawa tana kiran sunansa cikin matsanancin hali ba. Yusha'u ya dinga tsaki yana juyi a gado yana sauraron nishin Sumoli da bugun ƙofar har na tsawon fiye da mintuna 20. Can sai ya ji ɗif tamkar an ɗauke ruwa. Yana nan kwance sai nasihar mahaifinsa a yammacin ranar ta faɗo masa. Ka kyautata wa kanka ta hanyar bin umarnin Ubangiji bisa kyautata mu'amala tsakaninka. Wannan allurar ta zabure shi zuwa duba Sumoli. Ƙila ma haihuwa ce, amma me yana buɗe ƙofar falon ya ci karo da ita kwance cikin jini da alamu ta mutu. Idon Ruma ya fito hannunsa ɗauke da wayoyi biyu, sai da ya zauna kusa da ita ta fahimci wayarta ce da kuma tasa wayar. Cike da dukan zuciya dai take bin sa da kallo, tana bin wayoyin hannunsa da kallo tana canke-canken me yake nufi. Iyakar zamanta da shi bata taɓa ganin wayarta a hannunsa ba. Ya ɗago wayarta yana ƙare mata kallo a hankali ya ce, sannan ya ɗago ya dube ta. A ina kika sayi wayar nan? A ruɗe take da yanayinsa amma ta yi ƙoƙari. Milky Way mana. Ai tunda kuka tsafe ni ko katin waya in ba na can ba sai in ga ba shi da auki.
Ya yi murmushi ya basar. Kuma nawa kika siya? Ta ɗan yi jim sannan ta ɗago ta dube shi cikin rashin fahimta. Ina tsammanin ko 80,000 ne ko 70? Na dai manta dai. Tana rufe baki ya jefo mata wata tambayar. Za ki iya tuna ranar da kika sayi wayar? Da sauri ta kaɗa kai. Ban mance ranar da na siya ba. Ranar 15 ga watan Nuwamba shekara. Na riƙe ranar na bincika kuma na tarar kai ne Nazifin da na fara haɗuwa da kai ranar da na je siyan wayar. Ya shiga bincike a wayarsa yana ce mata, kin san gaskiyar kuɗin wayar nan? Ta zura masa ido. Tana da wani farashi ne bayan wanda na siya? Ya dinga kaɗa kai ba tare da ya ɗago ya dube ta ba. Kuɗin wannan wayar yana kamawa ne daga 300,000 zuwa sama. Ruma Sa'u ta saki baki kawai har na tsawon lokacin da ya gama danne-dannensa a wayar ya ɗago suka haɗa ido ya sakar mata murmushi. Ita kuma ta basar ta kawar da kai, amma ya sanya ta dawo da kanta dube shi. Lokacin da ya ce mata, ina son ki Ruma Sa'u. Muryarta na sarƙewa ta ce, game ɗin bai ƙare ba kenan? Ya ɗan kai mata dukan wasa cikin raha. Kai ka kira shi da haka, ta faɗa. Ya nisa. Haka ne, Ubangiji mai cewa kasance kuma ya kasance shi ya jefo min ƙaunarki farat ɗaya a ganin farko da na yi miki a harabar Milky Way. Ranar 15 ga watan. Na san za ki tuna yadda na so nuna kaina a wajenki kika ƙi bani haɗin kai. Inda har na kai ga yi miki a jami'ar na kuma dace na faɗa daidai alhalin ban taɓa karatu a Kano ba. Ta ɗago masa hannu alamar jinjina tana murmushi. Daga nan sai me? Ya kama hannun nata ya haɗa da nasa. Shiri ne ni da Mas'ud wato manaja na. A karɓi wayarki da zummar za a sa miki credit. A nan muka ɗauki lambobin wayarki. Ta zaro ido cikin mamaki. Iye? Ai tukunna, ya faɗa yana dariya. Ta sauke ajiyar zuciya sannan ta zame hannunta daga nasa ta mayar da tagumi. To ci gaba. Ya karɓi wayarta yana dubawa sannan wannan wayar taki ko sati ɗaya ban yi da mallakarta ba. Na siye ta ne a Japan sannan wani abokin karatuna kuma ƙwararre a fannin ƙere-ƙere ya yi min aikin sanya mata wata software mai suna Android Air. Ya ajiye wayar tata sannan ya ɗauko tasa ya shiga matso hotuna kana yana ci gaba. Kin san kowace BB tana da BlackBerry ID. Wannan ne yake bayar da damar ko an sace ta ake iya gano ta. Ta wannan hanyar kuma ana iya ganin abin da ke gudana a wayar, kamar aikawa da saƙonni, kira da shiga intanet, sannan kuma ana iya gane inda take. Ruma Sa'u ta dinga kallon wayar cike da ɗoki cikin al'ajabi. Bayan haka, ita wannan BB Pouch ɗin tana iya ɗaukar hoton mai ita ta tura wani gurin daban idan an saita ta. Ya miƙa mata daftarin wasu hotuna da ya buɗo a wayarsa. Hannunta na kakkarwa ta karɓa cikin baza ido. Don tun kafin wayar ta zo hannunta ta gane hotunanta ne. Cikin rawar ido da jiki ta fara duban hotunan ɗaya bayan ɗaya tana kuma duba details. Hotunanta ne barkatai tun daga ranar 15 ga Nuwamba a gidansu, na Abuja ne, a mota ne, a nan gida Kano ne, a Rano ne, kan dutse ne, ga su nan dai barkatai a wayar Nazifi. Ya miƙo hannu ta ba shi wayar amma ta kasa, kawai sai ta ɗago ta zuba masa ido, numfashinta na bugawa da sauri da sauri. Ya ɓoye damuwar rikitar ya ci gaba da yi mata bayani. Waccan software da abokina ya sanya min ana ya nuna mata wayarsa da ke hannunta. Idan aka saita wayoyi masu wannan software ɗin, duk nisan da ke tsakaninmu, ko da ina nan Najeriya kina China, zan iya sarrafa wayarki yadda na so. Zan iya gano inda kike, zan iya ɗaukar hoto, zan iya haɗa sauti, zan iya shiga akwatin saƙonki, videos da sauransu. Nan ma ya buɗe mata saƙonninta da yawancin harkokinta a social network. Yana nuna mata tana dubawa cikin haɗa gumi tare da godiya ga Ubangiji wanda ya sanya ba wani abin ashen take aikatawa a ɓoye ba. Lokacin da kike tsaye a harabar Milky Way muna tsaye ni da Mas'ud muna kallon ki tare da ƙulla yadda za mu ɓullo wa lamarinki. Har lokacin da ƙawarki ta shigo kuka shigo tare. Kuma sai ga Sani ya rugo ya faɗa mana iPad kika zo siya.
Nan ne ba tare da dogon nazari ba Mas'ud ya kawo shawarar a siyar miki da wannan wayar. Ruma Sa'u ta rasa bakin magana, sai kallonsa kawai take yi babu ko ƙiftawa. Cikin dariya ya hura mata iska a ido. Ta wannan hanyoyin na yi tracking ɗin ayyukanki, ta haka na san ke 'yar jarida ce har na gano jaridar da kike wa aiki, wanda hakan ya sauƙaƙa min gano muhallinki. Ta wannan hanyar na san ke sikila ce, ta wannan hanyar na san kin taɓa aure, har na san wa kika aura. Ta wannan hanyar na san kin taɓa son wani Auwal amma ya rasu. Ta wannan hanyar na san ranar birthday ɗinki, sai da na san ki da kyau ta iska, sannan na turo aka binciko min ke da kyau. Daga nan gidanku Abuja har mazauninki na Kano. Kafin nan, tunda na san ke sikila ce, na ziyarci ƙwararren likitana. Ya shawarce ni tare da gwaje-gwaje har na dace da cewa zan iya auren ki, 'ya'yanmu su tsira. Sai da duk na gama da nan, sannan na ɗauki hanyar Kano don haɗuwa da ke. Nan kuma na yi katarin haɗuwa da Sani a matsayinsa na abokin abokina. Shi ne ya min tsanin haɗuwa da Alhaji, wanda nan ma na sake katari ashe ya san mahaifina. Wannan katarin ma ya ƙara sauƙaƙa min samun aurenki, musamman ta ɓangaren mahaifiyata, wadda ta ƙyamaci in auri bazawara, amma mahaifina na jero mata lissafin daga gidan. Ya mayar da kallo a kanta cikin ɗage gira. Jiki a sanyaye da kuzarin ƙarfin hali ta girgiza kai, sannan ta shiga cikin wayarta. Ranar 11 ga watan 12 na je Abuja don tsira daga wasajarka ta Kano. Na kuma zarce Milky Way da zummar tura wasu ayyuka ta yanar gizo. Tun da na sauka Abuja na fahimci mutane na bi na da ido. Haka ma a Milky Way ɗin kowa ya sa min ido, me yasa? Kai tsaye ya amsa. Mutanen gari da ke kallon ki tsarguwa kawai kika yi. Jama'ar Milky Way kuma duk sun san da zamanki a zuciyata. Har ma Mas'ud ya ba su umarnin duk lokacin da suka ganki su sanar masa. Ta kaɗa kai alamun nuna gamsuwa, sannan ta jefo wata tambayar. Ya aka yi ka san zan yi rubutu a kan 'yan maye ko zuwa na gidan Hafsa? Na naɗi sautinku lokacin da kuke hira a mota da Mubarak tare da abokansa. Haka zalika na naɗi sautin farkon hirarku da Hafsat. Ruma Sa'u ta jima cikin kaɗa kai da tunani sannan ta furzar. An ji, amma ta yaya kake gane abubuwan da nake rayawa a zuciyata? Ya tare ta cikin zara ido. Kai haba, sai ka ce wani maye? Suka yi dariya su duka sannan ya zarce da magana. Misali, ranar 16 ga watan 2, 2013, ranar na je Rogo kuma na hau dutse. Saƙonka na daidai lokacin tamkar ƙalubalanta ne ga raɗaɗin da zuciyata take dalilin hasashen da kaicon da ya cika ta. Tana sauke numfashi ya amsa mata. Idan ina son abu kowane iri ne, ina da juriyar nuna wa Allah shi. Na tsananta addu'a a kanki fiye da yadda kike tsammani a tsawon dararena. Don haka kar ki yi mamaki idan na dinga aiki da zai dinga dacewa da abin da uwarɗakin zuciyarki ke kintsawa. Abu na gaba kuma da ya kamata ki tuna shi ne, digiri na na farko halayyar ɗan adam na karanta, babu laifi. Ina iya karantar mutane a halin furucinsu ko kallonsu lokacin da suke wani aiki, kamar dai yadda na kalli fuskarki a kan dutse. Sanin kanki ne duk wanda zai nufi daji ya ƙurawa horizon ido cikin alhini, tabbas sai an tarar yana jinjina wa maƙagi sammai da ƙasai, in kuma zai zurfafa tunani. Ruma Sa'u ta sake rabka tagumi tana kallonsa cikin murmushi. Can ta sauke wata wawuyar ajiyar zuciya. Wato abin da ka yi kenan, ya amsa. Ƙwarai da gaske. Kyautatawa na yi ko laifi? Ta shiga raba ido tana dubansa a tausashe. Eh to, ka kyauta ɗin kenan. Ƙila dan da baka yi haka ba da yanzu ban samu mai jin ƙaina ni da ‘ya'yana ba. Cike da jin daɗi ya ce, ko ban yi haka ba dole za mu haɗu. Allah ya hukunto tuni cewa sai mun auri juna. Saboda haka dole mu haɗu in baki wannan bebin tare da ƙannensa masu zuwa. Ya shafi mararta. Ko? Ta faɗa cikin kunya da dariya. To ke, yaya kika gani?
Ya tare ta da ido yana tambayar ta. Dole don kar ta ci gaba da sharewa ta kaɗa kai, haka ne. Ya ɗan yi shiru zuwa wani lokaci sannan ya nisa. Idan na samu lokaci mai kyau zan zauna in wargaza saitin. Ya shiga duban agogo sannan ya sake duban ta. Lokacinki ne yanzu, kin kuma cinye shi da tuhume-tuhume. Kar ka damu, duk ai ni ɗin ce. Ya ƙura mata ido, har sai da ta tsargu ta nemi ba'asi da ido, ya ce, wai da gaske za ki haifo min ‘'ya'yan da za su janyo na ƙara son ki? Kuma ni ma idan na haifo ‘'ya'yan na san tawa zuciyar za ta iya tarar da taka zuciyar wadda ta shahara a sona. Ya kama kafaɗarta da sauri, to ki ce in ƙara murnar haihuwarki. Na faɗa ka ƙara murna. Suka tuntsire da dariya su duka. Duk da Yusha'u ya yanke ƙaunar kawai Sumoli ta mutu, bai fasa kwasarta cikin tashin hankali ya nufi asibiti ba. A nan ne aka tabbatar masa da buƙatar jini bayan ta farka daga dogon sumarta. Lokacin da ake gwada jininsa don neman dacewa da nata, sai da ya kawar da kai cikin hawaye. Ga Ruma Sa'u can wadda ta cancanci a bata abin da ya fi jini tana can tana rayuwa da jininsa, amma ba a matsayinsa ba. Wannan asarar da ƙyar zai iya mayar da gurbinta. Jinin Sumoli ne ya hau, abin da ya sabbaba mata ɓarin jini kenan. Ta galabaita sosai kafin aka samu ya sauka, aka fara yi mata ƙarin jini da jiran cikar wani wa'adi da idan bata haihu ba sai a yi mata aiki. Cikin ikon Allah kafin safiya ta haifi santalelen ɗanta namiji. Bayan ya yi waya gidansu ya sanar da hajiyarsa haihuwar, sai ya miƙa wa Sumoli wayar wadda ke kishingiɗe tana kallonsa. Baƙin cikin sakin da ya yi mata ya hana ta yi farin cikin ƙaruwar da ta samu. Ungo ki kira mutanen gidanku, ki sanar da su kin haihu. Kai ba za ka sanar da su ba? Ta tambaya kai tsaye. Ya kawar da kai yana ƙara ɓata rai. Idan kina so su sani, kawai ki sanar da su. Kai tsaye ta amsa cikin ƙura masa ido. To, ba na so su sani, don Allah ka ɗauke ni mu koma gida. Na rantse zan rayu da kai, kai kaɗai ba tare da kowa ba, kuma na yi alƙawarin zan zame maka zallan farin ciki har mutuwa. Ya gwasale ta ya ce, Allah sarki, bakin alƙalami ai ya riga ya bushe. Suka yi shiru har na tsawon wani lokaci, sai da Sumoli ta ga babu sarki sai Allah sannan ta yi wa mominta waya ta sanar mata. Yusha'u na harabar asibitin, mahaifan Sumoli suka zo tare da yayyanta. Yana sane ya ɓoye musu suka shiga, har sai da ya gano nasa mahaifan. Sannan ya taro su suka rankaya tare. Tun kafin su shiga ɗakin suka jiyo bambamin faɗan mahaifin Sumayya wanda ya saci jin muryar. An yi wa Sumayya saki uku a dalilin satar kuɗi tsakanin mominta da yayyanta. Masifar da yake ba ta wasa ba ce, yana nuna tsananin baƙin cikinsa da auren momi, wadda ta tarwatsa masa rayuwar 'ya'ya, yanzu zawarawanta huɗu a gaba. Allah ya kuɓutar da ni, abin da Yusha'u ke maimaitawa cikin ransa kenan. Ganinsu ya sanya mahaifin Sumoli yin shiru, sai da aka gaggaisa tare da yi wa juna barka sannan mahaifin Sumoli ya nemi komawa faɗansa. Alhajin Yusha'u ya tare shi. Ai Alhaji duk haƙuri za a yi, kai Yusha'u daure ka mayar da matarka. Cike da karsashi Yusha'u ya ce, ai saki uku ne Alhaji. Ka yi wauta Yusha'u, Alhaji ya dinga maimaitawa cikin alhini. Yusha'u kuma ya yi sagare yana kallon Alhajin sannan ya dubi Sumoli. Wannan kaɗai ya isa tabbatar da nufinsa na Sumoli ta fi ƙarfin haƙuri. Duniya mahaɗa, duniya maraba, in ji wani mawaƙi. A nan dangi biyu suka haƙurƙurtar da juna tare da alƙawarin ƙin yasar da zumunci. Daga nan kowa ya kwashi nashi iyalin aka yi gida. Duk da Yusha'u ya dinga bin ɗansa da kallo yana goye bayan yayar Sumoli, zuciyarsa cike da ɗokin ya cika shekara 2 ya ɗauko abinsa ba tare da ya tashi gidan da ake rowar tarbiyya ba. Wani lokaci ciwon Ruma Sa'u ya tashi, yadda take murƙususun ciwo cikin kuka haka Nazifi ke murƙususun ciwon zuciyar tausayinta cikin hawaye. Sai bayan allura ta fara ratsa ta har ta samu bacci sannan ya kwashi sassanyar gwiwarsa ya bar ɗakin da aka kwantar da ita ya cimma likita a ofishinsa. Likita, wane aiki ne ka ce ana yi wa sikila a raba su da ciwon? Likita ya ɗan dube shi a razane, baki na rawa ya amsa, bone marrow transplant, wato dashen ɓargo, kasancewar ciwon a ainihin jininsu ne.
Kuma ɓargo ke samar da jinin, don haka sai dai a canja shi da wanda zai samar da jini mara wannan kantararren cell ɗin. To ina son a yi wa matata. Likita ya dubi Nazifi da kyau, sai ya gane sam ba a cikin hayyacinsa ma yake ba. Saboda haka ya bar kujerarsa ya dawo kusa da shi ya dinga rarrashinsa. Tsawon lokaci har ya fahimci yanzu dai zai iya fahimtarsa, sannan ya ce masa, a Najeriya ba a taɓa wannan aikin ba sai a ƙasashen Turai. A can ɗin ma sai wane da wane ake wa saboda yana lasan miliyoyin kuɗi. Nazifi ya katsi numfashinsa. Nawa ne kuɗin? Farashin yana canzawa daga wannan ƙasa zuwa wannan, amma dai na san yana lasar maƙudan daloli, likita ya amsa. Nazifi ya miƙe dafe da kai yana ambaton inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sannan ya nuna alamun faɗawa tunani mai nuna kwantar da hankali. Ya dinga safa da marwa a ofishin cikin dukan zuciya. Likita na kallonsa cike da tausayi. Can ya ga Nazifi ya ɗaga hannaye sama cikin hawaye, fuskarsa a sake ya ce, Ya Ubangiji, ina roƙonka da iliminka, na shaida kai ne Ubangiji, babu wani bayan kai, makaɗaici wanda bai haifa ba kuma ba a haife shi ba. Ubangiji, kai ka ce duk wanda ya roƙe ka za ka amsa masa. Ina roƙonka ka hore min halak ɗin da zan biya kuɗaɗen da za a yi wa matata Ruma Sa'u da ‘yarta Hamida aiki, sannan ka sauƙaƙa musu da sauran sikila irinsu tare da dukkan marasa lafiya. Allah ka sanya wannan ciwon ya yi musu sanadin shiga aljanna in har sun bayar da gaskiya da kai, kuma ka ba wa jagororinsu juriyar kula da su. Amin. Likita ke ta faman amsa masa cike da jin tausayi yana kallon Nazifi, wanda ya goge ƙwalla sannan ya juyo ya yi masa murmushi yana ɗaga masa hannu har ya fice. Likita ya koma mazauninsa jiki a sanyaye cike da jin wani irin kaye a zuci. Da ma duk sikila suna samun irin wannan gatan daga mazajensu ko iyayensu, da ma hakan ta kasance. To masu sauraron mu, a nan muka kawo ƙarshen littafinmu mai suna Mahaukacin Masoyi.
Ku danna mana subscribe, ku danna liking, ku danna ƙararrawa domin samun saƙon littafin namu da zarar mun ɗaura. Mun gode.